Wato an mai da tattalin arzikinka ya ragargaje, dalar naira ka bata da amfani, mai yayi tsada, sannan komai naka ba wuta a ƙasa bare kai sana'a. Komai naka ya sa tunaninka bai da tsafta. Tunaninka kullum wani abu da akan ce wai ya tafi neman abinci. To duk lokacin da aka ce al'umma burinta ta nemi abinci, to ba za ta ci gaba ba. Dalili shine in baka fi ƙarfin abincin da zaka ci ba, to zancen tunanin ci gaba babu shi. To an kallafa mana wannan tunani na talauci da na gaske da na ƙarya, wanda gaba ɗaya shi ake tunani. Su kansu in suka yi magana yanzu, misali kuna da wanda kuke kira sojan baka, wanda suke zuwa don su kare muradun shugabanninsu.
Haɗa ƙarya da gaskiya.
Da na ƙarya da gaskiya. Abin da suke yi shine, wato abin da Fir'aunan ya yi shine shugabanninsu suka yi musu, su ne su kuma suke mana. Za su zo su faɗi ƙarya da gaskiya, su ce wannan zance haka yake. To talakawan arewa, talakawan Najeriya ko yana cikin garari, amma in aka yi maka lissafin jihohi masu talauci, a arewa suke, a arewan ma a arewa maso yamma suke. Nan talauci ya yi katutu, an sa mana kuma wato rashin tsaro, babu harkar noma. In ka fita noma a cafke ka, a yi garkuwa da kai, a sai da dukkan gonakin da kake da su ma, a je a biya kuɗin bashi. Don wa'yansu kuɗin fansan nan, waɗansu suna nan suna zaune dan tsabagen mugunta sun tara kuɗi don su sai gonakin talakawa da za a ɗaga a sayar don a yi kuɗin fansa. To talauci ya yi mana katutu. Idan arewa za ta iya haɗa kai, amma abin takaici su waye za su haɗa mana kai ɗin? Idan arewa za ta haɗa kai, za ta iya wato canja akalar siyasar Najeriya. Amma shugabannin 'yan hamayyan na arewa ba sun yi wani taro ba a wani gari, suka tattara suna fitowa, tafiya ta wargaje, kowa ya kama gabansa. Saboda me? Saboda son duniya da kuma son kai. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙarshen zamani zai zo, yawan mu zai zama yuyuyu, ba shi da amfani. Yace saboda haka sahabbai suka tambaye shi, wato suka ce ba wani, ya ce musu wahanu. Da ya ce wahanu, suka ce me wahanu? Ya ce tarin tsintsiya ba shara, tsoron mutuwa da san duniya. To halin da muka shiga kenan, Gambo, mun je kwana lungun da baya bullewa.